Wakilin Allah a cikinmu, matsayancin annabi a cikin annabawa da duk a annabawar ba a ce ga wani a gaba nasa ba, sai dai a ce wane a baya nasa. Duk girma da ka ɗauko na annabi ko wani isa da ka ɗauko na wani Allah, in ka ɗora a gaban annabi sai ka ga wannan girman da mai girman suna raka annabi. Ɗaya ne shi ƙwara. Ɗan ka ɗauko abubuwa da dama, ba a cewa da annabi ina da kini, shi kadai isasshe da aya ta gwangwajewa aka bamu: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ranar Arfa, inda akan dutsen nan ɗan abdu da yake a durƙushen nan da sanda a hannu a ajiye, Allah yake cewa a yau na cika muku addininku. Ba wani addini kenan bayan naka, ba wata shari'a kenan bayan naka, ba wata biyayya in ba a bi ka ba, ba wani littafi da zai zo, ma'ana babu saukar Jibril da wata aya, ba annabi da zai zo bayan ka, ba wani addini bayan naka. An cika al'umma, al-yawma akmaltu lakum dinakum, an cika mana addini, ba wani addini da muke nema bayan na habibi Muhammadu Rasulullah. Shi kare ne da addini gashi, kowane addini na kiyaye. To ne gidan addinai ya zo, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ɗin nan na cika muku addini. Ku suwa? Ku halitta kaf. Wa ike magana? Mahalicin halitta. Da wa ike magana? Da shugaban halitta. Wannan halittar ga mutane ne ka ce har da aljanin, har aljanu, ga dukkan mai bautar Allah. Wannan shine mai lakum uswatun fihi, koyinku yana nan a cikinsa. A ina? A duniya, a lahira, da shi ake bi. Wa raditu lakum al-islama dina, na yarda muku wannan addinin shine addini. Wa raditu lakum al-islama dina, na yaddar muku miƙa wuyayen da kuka yi ga manzon Allah shine isasshe. Al-islam huwa taslimul zahir lima jaa bihi Muhammadur Rasulullah. Na musulunci shine kai total saranda, ka miƙu gaba ɗaya a cikin zarafin manzon Allah. Ka faɗa mun ji, ka faɗa mun bi, ka yi mai koyi, ka yi mai iya, ka nuna mu bi, ka hana mu hannu, ka tsaya mun tsaya, ka ɗaga mun ɗaga, ka ce ayi ayi. Kai kaɗai ne cikar addini, shi ne ake mai kirari, kai kaɗai tsayayye wanda kalmar ka ce cikin Qur'ani. Ga Qur'ani nan ana faɗa mana tibyanan likulli shay'in, ko ba haka ba ne? Tibyanan likulli shay'in wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ma faradna fil kitabi min shay'in. Komai yana cikin Qur'ani.
Haka yake.
Ya cika da kalmar da aka gaya wa mai gida Muhammadu Rasulullah. Wace kalma ce? Ma atukum wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu.
Ƙara lafiya.
Sayyidina Rasulullah. An Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Bayan wannan ayat ta sauka, sai kowa kuma ya ɗauku addini ya cika. Da mai ya cika? Da hira da annabi. Addini na waye? Na annabi ne. Allah na waye? Na annabi ne. Ibada dan wa ake? Dan annabi ne. Aljanna ta waye? Da annabi ce. Kiyama ta waye? Ta annabi ce. Wuta ta waye? Ta makiya annabi ne. Ceton na waye? Na annabi ne. Al'umma na waye? Na annabi ne. Manzannin na waye? Na annabi ne. Ceton na waye? Na annabi ne. Kiyama dan wa aka taru? Dan annabi ne. Inda da wani aka yi ba dan shi ba, da wannan ba dan shi ba, da ya fi shi sa. Sai aka sa wa kiyama kujera ɗaya, kowa ya zama a tsaye, bai zama ɗaya. Sai aka sa maceci ɗaya, kowa izo gurinsa ya yi maula. Sai aka sa wanda zai je gindin al'arshin Ubangiji ya yi sujjada ikarba ɗaya.
Sai aka mai da kowa ɗan kallo, sai aka ba da tuta ga hannun mutum ɗaya, sai ya zama duk wani mabiyi ne. Sai aka ba da maƙamul Mahamudu ga mutum ɗaya, sai ya zama kowa rarege rarage fi ike yi. Sai aka ba da wasila ga mutum ɗaya, kowa leƙawa yake ko zai bashi. Sai aka ba da mabuɗin aljanna ga mutum ɗaya, ko zai.